Ba taurin bashin wasu 'yan Najeriya ba ne ya sa kamfanin sadarwa na MTN daina ba da bashin kati da data a 'yan kwanakin nan. Kamfanin na MTN a Najeriya ya ce ya dakatar da tsarin na aron kati da data mai suna Extra Time ne saboda sabbin ƙa'idojin ba da rance ta yanar gizo da gwamnati ta ƙaddamar. MTN ya bayyana cewa matakin ya biyo bayan dokokin gwamnati ƙarƙashin ofishin da ke lura da harkokin ɓangarorin biyu da ke hulɗa ta kafar sadarwa a shekarar 2025, waɗanda ke buƙatar kamfanoni da ke ba da irin wannan rance su yi rijista tare da bin sabbin ƙa'idoji. Wannan sanarwa ta bazata ta jefa shakku da ruɗu a zukatan wasu abokan hulɗar kamfanin, kamar yadda suke shaidawa DCL.
To gaskiya mu dai a matsayin mu na customers muna ganin kaman ba a kyauta mana ba. Kana son ka yi yar waya ma ba dama, wasu ma duk layukan su sai hakura su kai da su suka ajiye. Ba ma iya aron kuɗi ko data ba, dan bip ɗin nan ma da ake duk an daina. Gaskiya mu dai muna ganin ba a mana daidai ba, gaskiya ba a kyauta mana ba.
Wato a gaskiya faru wannan abu da ya faru, wannan mataki da kamfanin MTN ya ɗauka, a ta wani gurbin za ga suna da gaskiya, saboda za ga mutum ya ari kuɗi 8,000, 9,000, 10,000, amma mutum sai ya ƙi biya, sai ya sayi wani sabon SIM card ɗin kuma sai ya zo yana amfani da shi. To kaga gaskiya kana zaune sai kawai ka ga an kira ka da bakon nan ba, sai ka ɗaga ka ce wane ne, wane ina layin ka, ya ci bashi ya kasa biya. Wasu ma in suka ci bashin sukan karya layukan ne su zubar su sake sabon layuka. So gaskiya wannan dalilin MTN ta ga irin asarar da take tafkawa a wannan fanni, ta yanke shawarar dakatar da daina bashi a layukan wayarsu.
Kazalika wani jami'in kamfanin a Najeriya, Sadiq Muhammad Talle, ya zayyana irin tarin ƙorafe-ƙorafen da suke samu daga masu amfani da tsarin rancen da aka dakatar a kamfanin na MTN a Najeriya.
A kamar yadda masu sauraro suka sani, ranar 12 ga watan April, wannan watan da muke ciki, mun tashi mun tsinci kanmu da dakatarwa da cin bashi ko kuma aron kuɗi da kamfanin MTN ya yi, wanda hakan ya biyo baya ne sakamakon basussuka da suka taru, customers suna aron kuɗi amma kuma ba su iya biyan wannan kuɗaɗe, wanda dalilin haka kamfani ya ga ya kamata ya dakatar da shi, sannan ya fito da wani tsare-tsare shi na kansa da zai ba da damar cin bashi da kuma ya ba wa kamfani damar recovery na wannan kuɗaɗe da customers suka taru akan customers. A hakika mun samu korafe-korafe daga mutane da dama, kuma hakan ya haifar da matsaloli ko kuma takura ga al'umma, saboda wasu sun saba cin bashin wannan, musamman mutanen da suke harkar kasuwanci, ko kuma zaka shiga jeji ko ƙauye inda babu kati kusa ko kuma babu network, barantana ka hau kan wayar ka siya ta kan waya. So amma dai insha Allah muna fata, kamar yadda muka samu daga sama, daga wajen MTN, sun tabbatar mana da cewa tsarin zai dawo, amma kuma zai dawo da tsare-tsare ne, wani za su dan canja tsare-tsare na shi kansa cin bashin.
Wani ƙwararre kan tattalin arziki a Najeriya, Dr. Isa Abdullahi, ya yi mana taza da tsifa kan dokokin da suka sanya kamfanin ɗaukar wannan mataki katsan ba aune.
Yau MTN, sabbi da bashin ta sun yawa ma a waje, za su iya dakatar da wannan a bayar da wannan extra time na basussuka ɗin. Amma duka haka wannan tasirinsa ga tattalin arziki shine da yawan talakawa, musamman wanda ba su da ƙarfi, sun dogara ga wajen karɓan bashi a MTN ɗin don su yi sadarwarsu, wato su yi maganganu da wayoyi, ko na kasuwanci ko na zumunci ko na waɗansu alaƙa waɗanda suke da amfani. To kenan yin haka zai kawo nakasu wa waɗannan mutane a ko tsarin kasuwancinsu ko a harkokinsu na rayuwar yau da kullum. Zai rage yawan cinikayya, wani lokaci ma sanadiyar wannan bashin da ake ci da shi ake tallata kaya a ko shafukar yanar gizo ko TikTok ko kuma sauran waɗansu wajaje haka na kafafen yada labarai irin na zamani, wanda kuma tasirinsu a kasuwanci yana da yawa sosai a cikin Najeriya da wajaje daban-daban.
Sabbin dokokin dai sun faɗaɗa ikon sa ido kan kamfanoni da ke bada rance ta yanar gizo, ciki har da na sadarwa, domin kare masu amfani da kuma inganta tsaron bayanai da gaskiya a harkar bada bashi. Inda kamfanin ya jaddada cewa dakatarwar ba za ta yi tasiri sosai ga kuɗaɗen shigarsa ba, tare da tabbatar da cewa kwastomomi za su ci gaba da sayan kati da data ta hanyoyin da aka saba a baya. DCL Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.